عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah shi musu kabai da rahma da shi ya duka magabata masu imani mu da an rayi. Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da mai dasa ya sa aljanna da su a makomman mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna sutur Ali Imran. Cikin iyawar Allah ta'ala mu aji cikin wannan sura mai albarka aya 37 da izinin mai mu a ta'ala. A yau za mu zama na 64 ko? Zama na 64, zama na shidda a cikin wannan sura, na bakwai ko? Zama na bakwai a cikin wannan sura za mu tashi aya ta 38. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin Isa Maryam alaihi salam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Ita Maryam, bayan abin da ya gabatu na renon da Zakariya ya rene ta, ya aji ta a gida, ya nemi abin da masallaci, ya nemi ta kawo mata hidima ta abinci, sai ya tarar da ita da abincin da bai tsammanin ya samu a yanayin lokacin da ya samai. Da haka yake tambaya ga Maryam taka cewa Allah yana azurta wanda ya so babu kargawa, babu sami. Kai tsaye hunalika da Zakariya rabbahu. Kai tsaye da wannan ya tunatar da Zakariya Allah yana iya bayar da abu a lokacin da ba shi ba. Akan Allah yana iya ba da lokacin aihuwa ba lokacin ta ba.
Tunda ya tsufa, mata ta shi bai aihuwa, ita kuma ta tsufa da ba ta aihuwa. Amma duk da wannan ya koma ma Allah. Hunalika wancanan ka nan wurin da Zakariya rabbahu, ya roƙi ubangijinsa. Qala, ya ce, rabbi habli min ladunka wa zuriya, Allah ka bani zuriya ɗayyibatan, kyakkyawa, tsalkakakka, wadda ba ta sabanka, innaka sami'ud du'a, Allah kai ne mai jin addu'o'in bayansa. Habli, Allah ka bani, min ladunka zuriya, ka bani zuriya daga gare ka, ɗayyibatan, innaka sami'ud du'a, Allah kai ne mai jin addu'ar bayansa. Allah yake cewa:
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Na'am. Yayin da Zakariya ya roƙi Allah ya bashi wannan zuriya, Allah ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira, mala'ika Allah ta kira annabi Zakariya alaihi salam, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana bauta amma Allah, yana sallah, fil mihrab, a wannan daki na bauta da suke bauta Allah da shi. Yana gaya mai anna Allah yubashshiruka, Allah ne ma bishara bi Yahya, da sunan da Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gasganta kalmomin Allah, kuma wannan ɗa daga Allah ne da wannan suna. A ismuhu, sunan da aka sanya mai wannan suna daga Allah ne. Ai kalmatu allati hiya lahu, kalma wadda zo min Allah, daga Allah, shine Isa bin Maryam. Da an ka ce kalmatu min Allah, ba da ana niyyar shi Yahaya din kalmatu min Allah ba. Wa kana basharatu bi hadha nabiyyil karim, wannan wata bashara ta da wannan annabi mai girma da Allah ke wasa ta da mana basharatul bi Isa, kuma a cikin ta akwai kumshe da bishara ga Isa bin Maryam, wa tasdiqan lahu, da gaskantawa kuma da abin da yake fikira akai ne, wa shaharatan lahu bir risala, da shaida cewa shi ma manzon Allah ne. Wa hadhihi kalimatu min Allah, wannan ita ce kalma daga Allah, kalmatu sharifa, kalma wadda an mai daraja madaukakiya, iktasallahu biha Isa ibn Maryam. Ita kalma ta Allah wadda ake nufi kalma Allah wane, kalma Allah ya take banta na ga Isa dan Maryam. Wa illa, in ba ka fahiya fi jumlatin kalmatihi allati awjada biha makhluqatin. Amma in ba haka ba, ai komi halitta Allah ne, kalmar Allah ne, wanda komi ya haɗu cikin halittun Allah. Duk halittar Allah ai tana samuwa daga me? Daga kalma ta. Fa idza arada Allah an yakhluqa, me yake cewa? Fa yaqul kun fayakun. Kama qala ta'ala, inna Isa inda Allah, Isa ya inna masala Isa inda Allah, misalin samar da Isa a wajen Allah ba da uba ba aka kawo shi wannan duniya, kamar misalin Adamu, kamar yadda Allah ya kawo annabi Adamu ba uwa ba uba. Khalaqahu min turab, an halicci annabi Adam daga tumbaye ƙasa. Sun maƙala lahu, sannan Allah ya ce mai wannan ƙasa ɗin kun zamo Adamu, fa yakunu, sai ku ya zamo. Wannan ɗa da kuma Allah ya baya suwa wa sayyidan, shugaba ne wanda zai jagorancin al'amarin al'umma, abin koyi da shiya, wa hasuran, kuma katangagge ne. Wannan kalma ta hasura a wajen malamai suna da bayanai da yawa, domin ita kalmar hasura tana ne hannuwa ga abu. Amma malamai sun fasara ita wannan hasura cewa an tsare wannan ɗa baya aihuwa, baya da shawa ga mata. Ai hadha busharatun bihi wa huwa Yahya, wannan abun bishara da shine Yahya, sayyid min fadla'ir rusul, yana daga cikin shugabannin manzanni, wa karamahim, kuma su girman su. Wa hasuran, kalmar da Allah ya ce mai wa hasuran, kila an ka ce huwa alladhi la yuladu lahu, wannan bai samu aihuwa, wala shata lahu min nisa, bai da sha mata, shi aka ce ma hasuran. Wa kila aka ce huwa alladhi asama wa hafiza min zunubi, shi ne wanda Allah ya kadanga geda daga sabon Allah ya samu zunubai, wa shahawata dara, shawa mai cutarwa ga dan adam. To amma ai duk annabawan Allah ba su da wannan.
Wa hadha alaqu min mu'ayyinin. Malla ya ce amma wannan ta hila uwa ga abin ayyanawa. Wa nabiyyan min salihin, kuma annabin Allah ne, yana daga cikin bayan Allah salihai, allazi balagu fi salahi zariyatul aliya, wa'anda zaman sa managartan mutane, zama na ƙwarai, sun kai makure tukewa ga daraja zaman su bayan Allah na gari. Allah da kai ne ya ce bayan Allah na nagari. Allah ka samu cikin bayanka nagari. Allah ya ce:
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Qala annabi Zakariya yake cewa rabbi anna yakunu li walad gulam, Allah ta kaka zan samun yaro, wa qad balagani al-kibru, ga girma ya kai gare ni. Wannan yana tambaya ba mamakin abin ya gagari Allah ba, amma farin ciki ya ishe shi, ya sha mai kai, yana son dalilan da zai samu natsuwa wadda ka ƙara mai ƙarfin imani da agare sa da zama yaƙinin da agarai cewa Allah yana yawan ga aiki. Menene alama da zai samu ya gani ya samu natsuwa masu ta ciki? Wa qad balagal al-kibru, ga girma ya kai gare ni, sun ce kai da shekara 120 da wani abu. Wa mar'ati aqira, ga matata ko bakarariya. Wa hadha mani'ani, waɗanga abubuwa guda biyu suna hana samar da ɗa ga wanda ya kai ga hali. Fa min ayi dariqin ya rabbi, to amma ta wace fuska Allah zan samu danga ya hasulu li zalika, wanga abu zai faruwa gare ni, ma yunafi zalika, tare da abin da ya korar da samun danga. Na yi tsuhon da ba a tsammanin aihu yanzu.
Matata.
Matata ta tsuha kuma ba ta aihuwa. Qala, ya ce kazalika qala Allah, haka Allah ya faɗa ga ayi kuma yi za a yi. Dan ko ya fa'al ma ya sha'u, yana aikata abin da ya ga dama aikata a lokacin da ya so a aikata shi, da dalili ko babu dalili. Fa innahu kama qadat hikmatu, kama yadda Allah ya hukuntar da hikimatai, jaryanul umuri bi asbabiha al ma'rufa, Allah yana gudanar da al'amura da dalilai wanda aka saba. A al'adar dan adam an san mace in ta wuce shekara 50, al'adance ba shari'a ba, za ta bar haila, amma tana iya samun wata kuma ta samu al'adar. Al'adar ɗan adam ba a samun ciki a cikin wannan hali, amma yanzu Allah yana ba da dalilai ne ɗaya su zama sanadiyar samar da aihuwa.
Na'am.
Amma ko ba dalili an ga so a samar da aihuwa, za a samar da ita. Don ga Isa can shi ba ko uban an samar da shi, don ba dalili aka kaga babu dalilan aihuwa, sai an yi tarayya da mace aka sa ɗan mata mi ta ciki. To ita Maryam ta samu babu ɗa kuma babu uba. Kaga wannan wani baiwa ce daga Allah, hariqul ada. Allah yana iya, in dai yana iya ɗa ba uba, to ashe samar da ɗa ko ga uban ya tsufa ba abu mamaki da ba, ko kuma matar ba ta aihuwa, a gyara mata maihuwa don wa gyarawar Allah. Allah ya sa mu gane. Shi ta tiyata ba sai an ɗabi an ce a yi wahalar a cire kaza a cire kaza ba, can cikin za a juya ma'aikata ta koma billahi Allah ta aihuwa ta ɗauki kaya. Wa innahu qad yakhluqu zalika, Allah na aike ta ga al'adar da an ka saba, li'annahu al-fa'ilu lima yuridu, don Allah na aikata abin da ya ga dama. Allazi qad in qadat asbabu liqudratihi, wa'anda dalilan samar da abu suna miƙa wuya ƙarfin ikon Allah. Dama dalili kaza ka sa ai ba da wannan dalili, Allah in yaso sai a rusa dalilin kuma ai abin. Fa nafadhat fiha mashi'atuhu, son Allah yana zartar da komai yaso, wa iradu da nufin Allah. Fala ya ta'asi ala qudratihi shay'un min asbabin. Wani dalilin da ka cewa sai akwai dalili aka samar da kaza, in Allah ya so ai abin nan babu dalili, babu mai ikon ka saba ma ikon Allah ga abin da ya so.
Na'am.
To ai tun da ni ko bai bi dalilin nan ba, ba mu samar da shi. A'a, to Allah bai so ba dai.
Wala balagat quwwatin ma balaga, duk ƙarhin da ka sa wannan abin sai an bi ta kaza aka samu ne. To in Allah ya so a samar da abu, ana yin abin ba abu wannan hanya ba, kuma abin shi yi. Qala rabbi ja'alni aya, ace Allah ka sanya mun aya, li yahsul sururun wa istibsharan, dai in samu farin ciki da bishara ga wannan samun ɗa.
Aya.
Wa in kuntu ya rabbi, ko da yake ya Ubangiji mai mutayaqinan ma akhbartani bihi, ina mai yaqini ga abin da ke bani labari akai ne, walakin nan nafsat tafrahu, sai dai ina son raina ta yi farin ciki, wata daman in alqalbu, zuciyarta ta natsu, ila muqaddimatar rahmatu wal dif, ga abin da zan gani na samar da samu ga rahama da wannan tausayin da kai yi min, in ga menene da lallan da zai sa an shiga cikin wani farin ciki.
Na'am.
Qala, ce ayatuka Allah tukalliman nasa, abin da alamar samun cikin matarka ba za ka sake baka magana da mutane salasata ayyamin, kwana 3 jere, illa ramza, sai dai ka dora ishara da nuna alama ɗaya, kana son ai kaza, kana son bar kaza, fi hadhihi almudda, a cikin wannan kwanuka.
Na'am.
Abinda za ka fuskanta, wa zkur rabbaka, ka gode kai ta zikirin Ubangijinka, kasiran da yawa. Ashe in Allah ya ma ni'ima ba sabon Allah aka yi ba. Masu samun 'ya'ya sai Allah awa Allah godiyar ma ya suka cewa a kire fikinin a yau disco, a zo a yi wane ne, a yi sabon Allah iri, don Allah ya baka ni'ima kuma ya baka ɗa. Ka yi fatan Allah ya baka ɗan albarka. An a hida an bi yadda Allah ya ce kuma ya ba da ɗan Allah sawaka. To ina ta ga an bi sabon Allah. Allah ya sawaka mana. Wa sabbihi bil ashi wal ibkar, kuma ka ci gaba da tasbihi da gode ma Allah sahe da yamma, ai awwalan nahari wa akhir, farkon nini da ƙarshen sa. Wa mani'a min kalamin hadhihi al mudda, an ka hana Annabi Zakariya magana cikin wannan kwanuka. Wa kana fi hadha munasibatu lil husul al walad, lokacin da ya ga hannu magana ta hannu gare cikin wannan munasaba, wa'annan lokuta shine munasaba na samar da ɗa min bayni shaykh al kabir, tsakanin tsohon da ya tsufa ƙwarai, wal ma'atul aqira, da mata bakarariya wadda ba ta aihuwa.
Na'am.
Wa kaunuhu la yaqdiru ala mukhadibatil adami, kasancewa ta ba a baya dama bai da iko ga magana ga mutane. Wa lisanihi mantiqun bi zikrillahi wa tasbihi, amma harshen sa yana ɗauke da zikirin Allah da kabarbari zuwa ga tasbihi gare. Wannan ayatul ukhra ita ce wata alama kuma ta daban.
Na'am.
Wa hina idan hasala lahu al-farhu wa istibshar, a wannan lokaci farin ciki zai faruwa gare da bishara, wa shukrullahi, da godiya Allah, wa aksar min zikirin wa tasbihi, sai ya karu ga yin tasbihi da kuma zikiri ga Allah, bil ashaya wal ibkar, da yammaci da sahiya da yammaci. Wa kana hadha al mauludu min barakatin Maryam, ita samar da wanga da ya haya shina daga cikin albarkar ita Maryam.
Na'am.
Don ita ta aka gani da wani abu haka ya kawo tambayar nan. Tambayar Maryam ta ba da ansa ta faɗakar da uban mai haya har ya tashi rugewa Allah ya ba ya ɗa, sai ya sa Allah ya ba da wanga ɗa.
Allah. Na'am.
Shi na ce to samar da wanga ɗa yana daga cikin wata albarka ta Maryam bintu Imran ɗin Imran ala Zakariya, ga Zakariya. Wa inna ma min Allah bihi alaiha, haƙiƙa an samu wannan baiwa daga Allah akan ta, min zalika rizqul hani, inda wannan arzikin da ya gani ga uban gare ta yalwatacce, allazi yahsulu bi ghairi hisab, wanda yana zuwa arzikin babu ko kirgawa. Zakarahu wa hayyahu, ambatan wannan abin sai ya zabar da shi ala tadarru'i was su'al, ka kankan da kai ne ga Allah, tambaya Allah. Wallahu ta'ala huwal mutafaddil bi sababin wal musabbibin, Allah shi ke ba da fifiko da dalalai da abin da ka kawo da dalilan.
Mm.
Allah ya so ya ba Zakariya ɗa, amma sai Allah ya kawo dalili ta fuska wa Maryam alaihi salam na samar da wannan ɗa daga wajenta. Walakinahu yaqdiru al-umura, Allah yana kaddara da al'amura al-mahbuba waɗanda ya kasan su faru, ala yadda man yuhibbuhu, ga hannun wanda ya kasan abin shi faru gare. Amma ko ba da kai ba, in Allah ya so abin shi faru zai faru. Don haka in kai aikin alkhairi ko ka zan sanadiyar alkhairi, kar ka ga cewa inda ba don ka ba da ba aka za.
Na'am.
Kawai an kaddara alheri na shi faru ta hannunka na kasa sula, ko ba da kai ba, wannan abin ga wannan da aka so a bashi sai an bashi. Amma saboda kaza sila Ko sanadiyya sai Allah ya sa kazan ko kazan sanadiyya ta alkhairi ko kazan ta sharri. Allah ya sa mu gane. Li yarfa Allahu qadarahu, don Allah ya ɗauka kadarar wanda aka san ta hannun shi abu shi faru, wa ya azim ajrahu, kuma lada ta girma a wajen Allah, saboda Allah ya kaddari wani abu ya faru ga hannunsa. Thumma ada ta'ala ila zikri Maryam, sannan Allah ya dawo da zuwa ga ambaton Maryam, wa annaha balagat fil ibadati wal kamal, cewa Maryam ta kai makwarya ga kammala da zama da bautar Allah, mablagal azima, matsayi mai girma a wajen Allah. Fa qala ta'ala, Allah ya ce:
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu yana ambata mana Maryam da abin da Allah ya mata na baiwa, cewa Allah ya ba ta zaɓi da gare shi cikin taron duniya. Allah ya saka Maryam cikin manyan mata na duniya, ya ba ta matsayi maɗaukaki, ta gode ma Allah ga wannan matsayin da Allah ya ba ta, kuma ta nace ga bautar Allah. In Allah ya ma matsayi ya ɗaukaka ka, ba da aka ka lalace ba. Akwai abin kuka gare mu a yau, ni'ima na ƙara zamuwa gare mu, muna ƙara ce mu Allah kai ya tsaka ci sunan can baya ba kun ba manya ba. Ni'ima na ƙara samuwa gare mu, muna ƙara mutunce mu Allah. Ya kamata in Allah ya ni'imta ka, to ka ƙara gode ma Allah. Idan kuma Allah ya ƙara baka ni'ima ta kowace irin falalata Allah ya baka, yau Allah ya ba mu ni'imar shekaru, amma sa'an nan muka ƙara mutunce mu Allah. Allah ya ƙara yana ba mu ni'imomi na arzuka daban-daban, sa'an nan muka ƙara mutunce mu Allah. Allah shi gara mana halayen. Allah ya ce: wa idh qalatil mala'ikatu, ka tuna sanda mala'iku suke cewa ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki. Maryamu, Allah ya zaɓe ki, da taraki Allah ya zaɓe ki. Wannan ba ƙaramar baiwa na ba a ce Allah ya zaɓe ka. Wa wahaba laki, ya miki baiwa min sifatil jalila, na sifofi maɗaukaka, wal akhlaqul jamila, da ka halaye kyawawa, wa daharaki min akhlaqir zalila, kuma ya tsarkake ki ga duk wata ɗabi'a mara kyawu, ba ƙarya, ba munafuci, ba zina, ba duk sharri, ko wace ɗabi'a mai mara kyawu Allah ya raba ki da ita. Wannan baiwa ce daga Allah shi ba. Wasdafaki ala nisa'il alamin, Allah ya yi miki zaɓi akan taron matan duniya, talakanki babu ta kaiki. Wannan zamani na Maryam, duk macen da an raye duniya bata kai Maryam ba. Allah ya sa mu gani. Wali hadha qala sallallahu alaihi wasallam, don haka Allah ta'ala annabi ke cewa kammala min ar-rijali kathirun, mutane Allah ya kammala wasu mazaje da yawa, ya ce su zababban Allah na annabawa da manzannin Allah. Walam yukammil min an-nisa'i illa Maryam bintu Imran.
Na'am.
Amma cikin mata babu kammalallu sai Maryam Imran, wagga tana cikin kammalallu da Allah ya kammala su. Wa Asiya bintu Muzahim, da Asiya mata Fir'auna bintu Muzahim. Kalla wai ka gane cewa ba bakin tukunya ba abin da an kai su a cikinta, inda zama kusa da muguna lalatawa da Asiya ba ta ma rahama Allah. Mata Fir'auna ta ki Allah, ya ki Allah, ya kangare mu Allah, ya yi faɗa da Allah iri-iri, amma Allah ya zaɓi Maryam abin nan Asiya, kuma tana daga cikin manyan matan duniya, kuma tana cikin manyan matan aljanna. Wani hadisi annabi ke cewa matan aljanna na annabi Asiya na ga cikin su.
Allahu akbar.
Aka ba karamar baiwa ta. Allah ka samu dace. Ga wasu mata can suko sun zauna da annabawan Allah sun ki Allah, wuta ta tabbata gare su. Allah shi kare mu gangan mu zama. Allah ka kare mu. Wa Khadija bintu Khuwailid, daga cikin zababbun mata kamalallu akwai Khadija bintu Khuwailid, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa faddala Aisha, Allah ya fifita Aisha ala nisa'i akan mata, ka fadala saridi ala sa'ir da'a, kamar falalar gara liyafa ta musamman Da sauran abinci ba na musamman ba, wa'an na ƙwarai. Ka san wani sai ka ci abinci yanzu a kawo mana ya hura da ɗan ruwa da ɗan abinci dai haka nan haka nan, ko shinkafa da wake ko jollof rice, ka ɗan tuttuɓa haka nan, ka ɗan tuttuɓa, sai ka cika cikin ka sha ka ƙoshi, sai ka cika cikin ka ka ƙoshi. Kana isa wani wuri sai ka iske an kawo muku abinci da kaji da wane ne da wane ne. Ga Allah wacce abinci yanzu, ai wani zai kamar shi amai yanzu, eh.
Shi juye ba.
Gama a ce a rage.
Shi juye.
To falalar Aisha akan sauran matan duniya, Aisha a gara liyafa ta musamman da sauran abincin daga hannun a ci haka nan ka a mutu.
Sauran mata duk abinci.
Allah ya sauka mana. To waɗanga mata su akan malallu, waɗanda duk ba su budai Allah yana nan an ta haƙuri su. Allah ya sa mu gane. Fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suke da Maryam an amrillahi, da umarnin Allah, laha zuwa ga tabi zalika, da wannan kira da ta gabe da bi ni'imillahi, don ta aiki shi ta ga wannan ni'imar da Allah ya bata. Allah a ce ya aiko ma ana mala'ika na magana da kai, ai kowa na fata irin wanga abu, Allah shi mai ga ni'ima. Wa tashkurullah, kuma ta yi godiya Allah ita ma da wannan ni'ima da Allah ya bata. Wa taqumu bi huquqihi, ta tsaye da haƙoƙin Allah. Hayyo da yana ƙara tuna mana in Allah ya ma ni'ima, bayar da ni'ima haƙoƙin Allah ga wannan ni'ima. Wa tashghilu bi khidmatihi, ta shagaltu da wa Allah hidima. Wa lihadha qalat mala'ikatu, don haka ma suka ce mata, ya ke Maryamu, iqnati, ki zama mai kunuti da yawan da'a ga Allah lallabi ga ubangijinki. Ai ikisiri min da'ati, ke waita yawan da'a ga Allah, wa khudu'in, da kankan da kai, wa khushu'i ila rabbiki, da tsoro ga ubangijinki, wa adimi bi zalika, kuma ki dawo da wannan. Wasjudi warka'i, kuma ki kama sujada kina mai ruku'i, ma raki ta masu ruku'i, ai salli ma al musallina, kina ce da yin sallah tare masu sallah, kina sallah cikin jami'i. Wa qamat bi kulli ma umirat bihi, Maryam ta tsaye ga dukkan abin da Allah umarci da shi ya. Wa barazat wa qamat fi kamaliha, wannan ya ta tsaye da wannan Allah kuma ya mai da tsayuwarta da kammalota a cikin wannan halaye da Allah ya bata umarni akan sa. Allah yake ce mana:
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
ذلك من Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wannan labari da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ba da labari na kissar Maryam da Isa alaihi salam da Zakariya, yana faɗan abin da ya faru kamar wanda an kai gaba gare shi, tare da tsawon shekarun da akwai tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin a malaman tarihi suna kawo kiyasin shekarun da ake kirdado tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Isa shekara 500 zuwa 6. To kaga akwai fage mai nisa. To kuma ƙasar Larabawa ta rayu gari ba gari na na ilimi ba, kuma ba ta da wani sanayya na littattafan Bani Isra'ila, bale a cikin na aka karanta. Sai ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana ba da labarin ba abin da ke cikin Injila ba wanda an ka ba Isa ba, a'a, mafarin aihuwar Annabi Isa yadda ta faru tun daga uwa ta da zaman uwa ta da rayuwarsa. To shine Allah yake cewa wannan labari da muke baka alama ta da tabbatar da manzon Allah haƙi. Babu mai iya ba da wannan labari ba wanda bai faru gaba ne ba, kuma ba ka da ba kai yayi da wannan lokaci ba, kuma babu littafin da ka karance shi, kuma babu wani ƙasa da ka ce kan rayu inda ka samu wannan labari, kuma babu duniya ta samu wannan labari sai gare ka ɗaya an ka jiya, tare da tsawon wannan fage da an ka ɗauka, in babu cewa manzo kake daga Allah. Allah ta'ala ya samu gani. Malla ce walamma kan hadhihi alqissa wa ghayriha, yayin da ya zan wannan kissa da waninta min akbar al-adlati ala risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin mafi girman dalilai akan cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Haythu akhbara biha mufassila muhaqqiqa, ta yadda Annabi ke ba da labarin kissa ɗai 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 kuma tabbace yadda abin ya faru.
La ziyarata bai ƙara ba shi faɗi wani abu wanda ya faru. Yanzu kissa in ta zo ta yi koma kissa ba kissa Bahaushe, kissa bawa Jidda ba ya Jidda ko? Sai ka ji wasu na cewa akwai Hausa bakwai, banza bakwai. In ka tsaya ka bi tarihin kuma inda banza bakwai an suka cewa banza bakwai, ko wani gari an ka ce an ka tambayi tarihin garin su bai da alaka da wancan tarihi. Inda aka cewa Hausa bakwai, in ma an ka tambaye su ko mi a alaka su ga garin nan, ba su da alaka da wancan tarihi. Akwai alama gaskiya ko akwai alama ƙarya? Duk zahiri ɗaya na tarihi. Amma shi Ƙur'ani yana faɗawa ne abinda duk inda za kana kai bincike haka abin yake.
Na'am. Babu ta ce.
La ziyaratan bai ƙari fiha cikin ƙisa ta yi, wala na ƙasan kun babu ragiya. Wa ma zalika illa li annahu wahyi min Allah azizul hakim. Wannan ba wani abu na ba sai dan wahayi na daga Allah mabuwayi mai hikima. La ya ta'allamu minan nas, ba a samun wanga ilimi daga mutane. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ce zalika min anba'il gaibi. Wannan yana daga cikin labarukan gaibi waɗanda ba su faru ba lokacin da kana nan. Nuhihi ilayka, muna ba da wahayin zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim idh yalquna aqlamuhum. Kuma ma'aikin Allah ba ka nan sanda suna jefa alƙaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, suna rigangato don abin nan kowa na son a ci shirin Maryam na almajiran abin nan ubanta da ubanta daga tana mareniya an heta ruwa ka iyayenta abin nan almajiran kowa dor cewa shi ya kamata ya riƙe ta saboda samun lada da falala da ke cikin riƙon marayi. Ba ka nan sanda ana wannan rigiya, wannan rigima da kuma wannan ƙuri'a. Haisu ta atbi hal ummuha, yayin da uwarsu ta zo musu da ita, wa katasamu ayyum yakfuluha, sai suka ɗora rigima suna jayayyawa zai riƙa ta, li'annaha bintu imamihim, don ɗaya shugaban su ta, wa muqaddima abin koyon su, wa kullum yuriduna alkhayra wa ajra min Allah, kuma dukkaninsu suna son kowa yana son alkhairi da lada a wajen Allah. Hatta wasalat bihi alhusuma, har wannan husuma ta kai su ila an qatara uha, suka qura alaiha akan duka Maryam, wa alqaw aqlam, suka kada alqawlan su muqra'ina suna masu abinin qura'a. Wa asabat qur'atu Zakariya, sai Allah ya sa qura'a Zakariya ta dace da wannan duka Maryam. Rahmatu min Allah bihi wa biha, Allah ya bashi riƙon Maryam don rahama Allah gare da kuma ita. Wa anta ayyuhar rasul, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam takhdar tilkal halatun, baka wannan gaban a wannan zamanin, ba a yi ka ba, ba ka zo duniya ba, ba ka garin, ba ka ƙasar, ba ka wurin. Lita'arifaha, amma ka santa. Wa taqussuha ala nas, kuma kana ba da labarin ta ga mutane. Wa inna ma lahu nabba'aka biha, wannan labarin tabban Allah ya baka wanga labari ba na mutum na ba. Wa hadha huwa al-maqsud al-a'zam, wannan shine abin nuhi mai girma min siyaqil qisas, na ba da kisoshin da Allah ke bayarwa nake cikin Qur'ani. An ba da kissa Adawa, Samudawa, wane ne, a kore shubha da tuhumma, shin abin da annabi ke ba da labari ya ce manzon Allah na gaskiya na ko kuma manzon Allah na ba? Idan ba manzon Allah na bai iya ba da labarin shekarun suka gudana baya nan ya ba da labari kamar yana nan gaba ne an kai. Wa annahu yahsulu biha bi ibra, lalle waɗannan kisoshi suna fara da wata abin tunani. Wa azama ibra, mafi girma abin tunanin da ya kamata a samu a ciki, istidlalun biha ala tauhid war risala, akan hujja akan kaɗai ta Allah shi kaɗai yake a cikin waɗannan labaran da Allah ke bayarwa, kuma a yadda da cewa manzon Allah manzo ne na Allah, wannan saƙon da Allah ya bashi na gaskiya na. Wal ba'thi, kuma bayu su yadda da cewa za a tashi. Lalle irin waɗannan labaran da ake bayarwa, mai faɗin wannan labarai abin da ya ce zai faru zai faru, tashin kiyama ko ya ce zai faru kuma zai faru. Wa gairiha min usul kibar, da sauran wasu abubuwa da ake samu cikin kisoshin da annabi ke bayarwa a Qur'ani na asulla masu girma. Idh qalatil mala'ikatu ya Maryam, Allah ya ce,
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kuma yayin da ya faru ga Maryam alaihi salam na magana ta ga mala'iku da kuma ba ta bashara gaɗa ba tare da samar da miji ba. Allah ce idh qalatil mala'ikatu Maryam, Allah nabi ce Allah ya ce ka tuna san da mala'iku ke ce wa Maryam, ya Maryamu, ya ke Maryamu, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu. Allah ya miki bashara da wata kalma daga rai. Wannan kalma ta Allah ismuhu sunansa Masihu Isa ibn Maryam, shine mai yawan albarka Isa dan Maryam. Wajihan fi duniya, a nan duniya mai daraja na, ma'abuci matsayi na da girma a wajen Allah a nan duniya, wal akhirah ko mai girma na a wajen Allah. Kuma wa min al muqarrabin, daga cikin makusantan Allah. Isa annabi alaihi salam shina daga cikin makusantan Allah, shine ulul azmi, yana cikin ulul azmi. Muhawara a wajen malamai, Isa alaihi salam shi anna uku ko shi anna huɗu? Shi dai mai ɗaya kowa ya sani babu muhawara, mai gida sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Isa, wa annabi wa anna ɗaya wa na uku, nan muhawara take. Amma shi mai gida babu jayayya, kowa ya saki. Amma inda jayayya take, shin da Isa ne annabi ko Musa? Wasu na gabatar da Annabi Musa alaihi salam saboda hadisin manzon Allah ya ce zai zo da yawan al'umma har ya ji cewa kila shi na, sai a ce a Musa ne. Saboda shi ko Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi dogon manzanci. Kusan shekara 2000 aka yi ana tafiya ana manzanci ne na yawo. Wanda Isa ma yana cikin da'awar shi kai ne bi Annabi Musa alaihi salam. Duk wasu annabawan da an kai bani Isra'ila, Annabi Dauda, Annabi Sulaimanu, annabi duka cikin da'awar Musa suke. Saboda dukkaninsu ba manzanni na ba, mahazuman kansu tajdidi suka yi. In an wani ya daga na sai a kawo wani annabi sai ya ci gaba da karantar da mutane littafin Annabi Musa.
Na'am.
Kaga tajdidi na yi, ba na halitta gare ba. Allah ya sa mu gane. To amma shi mai gida babu jayayya, kowa ya saki. Allah ya sa mu gane. Lahu wujahatun, hina da wata daraja, wajahul azim fi dunya, shina da daraja mai girma a nan duniya wal akhirah da lahira inda khalqi a wajen halittu. Wa ma azalika, tare da wannan, wa huwa inda Allah, kuma a wajen Allah ma mai girma ne. Ba girma ga mutane ɗaya gare ba. Ka san yanzu duk girman kwabo na gare mu, in ka biyo ci ana cewa Allah gafarta malam, amma a wajen Allah, Allah bai ce ma Allah ya gafarta, dan bai gafarta maka ba ka da Allah. Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka sabbe ne. Allah ya bai taimakon ka nan ga mutane haka kana daraja dan kana ba su abinka. A wajen Allah ba kowa haka ba, dan baka bi Allah ba. Da yawa muna da girma, girman riga ne, girman matsayi, girman daraja, girman an baka mukami ana gudun sharrin ka, sai a ce ma Allah ya taimake ka, sai ka daga ka ji ana bacin ka, kana ta sama gwamnati a gasar bene nan tahi kowa tashi ai sabbe ne ka kuna ƙoƙari ka daga ce wallahi ba ce, amma Allah kai san mana. Ah, Allah ya sauka mana, kaga baka da girma. Min al muqarrabin, a wajen Allah makusanci ne, allazi hum aqrabul khalaiq ila Allah, wa'anda su ne mafi kusancin matsayi a wajen Allah cikin talikai. Wa alahum daraja, su suka yi kowa girman daraja. Wa hadhihi busharatan la yashbuha shay'un min al busharati, irin wagga bushara babu kamar ta. A gaya ma irin wagga bushara da yadda za ka samu ɗa da matsayinsa a rayuwarsa da wajen Allah da matsayi ne, ko an kawo irin wagga busharan ba Maryam ba. Bushara ta mai girma, Allah ta Allah ya zama gane. Allah ya ce
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Wa yukallimun nasa, kuma wannan ɗa zai waya mutane magana fil mahadi, shina cikin tsumangotu, hina yaro ne. Wa kahalan, lokacin da ya kai bar ɗan 30 zuwa sama, kuma zai ɗowa mutane magana. Wa min salihin, daga cikin bayan Allah salihai. Wa min tamamin hadhihi bushara, a cikin cikin wannan bushara, annahu cewa yukallimu an-nasa fil mahadi, Annabi Isa tun hina tsuman gode magana. Fa yakunu takallimuhu ayatan min ayati llahi, wannan magana da Isa zahi za ta zama cikin ayoyin Allah.
Wa rahmatin minhu bi ummihi wa bil khalqi, da kuma rahama Allah ga uwa ta da halittu. Don rahama Allah ta ga mace da ciki, ga mace da ɗa ta zo da shiya, ta aihu ba uba. In Allah bai ba ɗan nan magana ba, wa zai wanke ta ga Allah, ga al'umma? Sai duk yadda wankanta ba a ganewa. Amma ɗan ya hurta magana, shi magana ce ni Abdullahi, ya isa kawai a ga in kana rabo gane cewa ta wanga ya abanga ya wuce zargi. Sannan maganar ta ita ma wata ni'ima ta da rahama ga Allah ya ga mutane. Da inda Allah bai bai aiko magana ba, shi ma mutane za a cika baki da surutu, ai ta ce nama duk mahiyar ta kasance ta Allah ta tana masallaci. Ka san ustazu ya haikuwa baki isa maki mutum na ka yawo da mace cikin gaban ko idan ko ina dan mata.
Wallahi.
Amma da ya ga ustazu da alama ta su anna Allah sai ya ga ustazu da banna ya yi kuskure mai alama addini. To irin Maryam da an riƙe da addini tana masa bauta Allah, yau ga ta da ciki, ga ba ciki ba da ga mata aihu, wa zai iya wanke ta gaban Allah? Kaga tsegumin mutane, shi ma Allah ya kare mutane ga su, su ma su samu rahama Allah ta ya shiga huruminta su ta ɓangaren su dace ba. Allah ya kare mu. Wa kana wa kadhalika yukallimuhum kahala, haka zai masu magana yana kahala da shi bardansa, wa fi halin kuhulati, halin bardansa. Wa hadha takalimun nabuwwati wad da'awa, wannan magana da za shi ta annabta za da kira mutane lokacin da ya girma, wa irshadu shi da al'umma zuwa ga tafarkin Allah. Fa kalami fil mahdi, maganar Isa a cikin tsuman goyo, wa hiya min ayati wal barahin, tana daga cikin aya da dalilai ala sidqihi wa nubuwwatihi, akan gaskiyar Isa, abin da yake faɗa ga yaro ƙarami yayi magana ya saba ma al'ada, ba hankali na ba wannan. Dole ka yarda da cewa waga magana ta wuce hankalin da kaka zaton cewa a yi zarge-zarge, wanga aiki na Allah. Dan ƙwarai ma bai yi magana da tsumma ba, balle da wanda ba ba, kaga bai koyiwa in dan banza na shi ga magana. Allah ya sa mu gane. Wa nabuwati, da zaman annabtarsa, wa bara'atu minhu mimma yasunnu biha min zununi sayyi'a, kuma barranta na gare da uwa tai ga abin da mutane ka zato gare da uwa tai na mummunan zato. Ai babu uba gidan can, ayi abin kunya. To yanzu ga yana magana da kai ne, akwai zargi abin kunya? Ba magana abin kunya. Wa kalamu fil kuhula, lokacin da yana magana a cikin kuhulatihi, zama ne ya girma, fihi nafa'un azimun lil khalqi, ita ko za ta zama amfani ga al'ummar duniya baki ɗaya, don zai shirya da mutane ga abin da Allah ka so da raba su da abin da Allah ba su so. Wa kaunihi wasitan bainahu wa bain rabbihim, domin zai zama shine wasiɗa annabin Allah tsakanin bayu da ba Allah. Wa fi hayyihi wa tabligil dinihi wa shar'ihi wahayihi, a cikin wahayin da Allah ke bashi da kuma iri saƙon Allah na addinin sa da shari'ar Allah zuwa ga mutane. Wa ma azalika huwa min salihin, duk wannan daraja da Isa tara shina cikin bayan Allah kuma salihai inji Allah. Allazina salaha Allahu qulubahum, wa'anda Allah ya gyara zukatansu bi ma'arifati, suka san waye Allah, wa hubbihi, da san Allah, wa alsanatuhum bis sana, kuma Allah ya zaɓe su tsarkake da harshen su da yabon Allah alaihi akai ne, wa zikri da zikirin Allah, wa jawarihim, kuma Allah ya tsallake tuka abin nan gabobin su bi da'ati da yamma Allah da'a, wa khidmati, da wa Allah hidima. Shi ma irin wannan Allah ya baka dama ka zama wa Allah hidima da zikirin Allah, zaɓen Allah ne. Wani na nan yau abin da a shawa ta ina aka sabon Allah, in kana son ka gane shi wurin sabon Allah. Ashe kai in an aiki da sallah ka tahi kai masallaci, ba kwazo na kai ba, amma duk da wannan ana yaba ma kuma kai ma gode ma Allah da ya baka wannan damar. Wani in an ka kira sallah sa'an ma zai fara jajaye, amma kai an kira sallah sai ka aje komai kai masallaci. An so ka da rahama Allah na akwai alama Allah san ka da rahama tai. Wanda Allah bai so da rahama ba akwai kira sallah mutum sallah. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Na'am.
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Na'am.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Maryam ta ji wannan magana abu kwatsam, babu zato babu tsammani, wai ana yi mata bishara da samun ɗa, har da faɗa mata siffa da halaye da ɗabi'un wannan ɗa. Sai Maryam ta kada tambaya ƙalcin rabbi ya ubangiji na anna ya kuni li gula waladun, ta ƙaƙa daga samun ɗa, walle mai musasini basharun, ni ban taɓa sanin ɗa namiji taɓan ba. Wa hadha min umuril mustaqriba, samun ɗa babu uba al'amari na wanda abbaƙo, ba shi ne hanyar da Allah ka samar da duniya ba. A aihu babu uba, duk mace da ta ciki an tabbata akwai wanda ya mata cikin nan, ko an san shi ko ba san shi ba. Amma ga Maryam Allah zai ba ta ɗa babu uba. Don haka ba kowa hanya da take tambaya. Ƙala ce kazalika Allah, al'amari ya ƙare Maryam a ɗauki hankuri, haka Allah ya zatar, ya khaliqu ma yasha'u, yana halatta abin da ya so, li ya'lamal ibadahu annahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah yana irin waɗannan ayyuka na don bayu su san cewa Allah yana da iko kan komai. Don haka baka ɗa ka yi kuri ɗa ni a shi, to aihuwa ta kai ba ka halarce shi ba. Don haka yana da haƙƙi, yana da mutum zama ne ɗan adam mutum da kula da shi da kiyaye haƙoƙinsa waɗanda Allah ya azama zama ne ɗa. In ba ya da lahiya ka kai shi asibiti, in kana da kaza kaza ka buɗa duk abin da ya ɗora Allah ɗora ma, kamar yadda shi ma Allah ya ɗora saurare ka shi maka da'a, haka nan kai ma kana da hidimar da Allah ya ɗora masa. Ashe in Allah ya ga dama ya baka ɗa, to ba ƙwazon ka ba ne, taimakon Allah na da ganin dama ne baka ɗan. In bai so ba sai Allah ya tara mata gaba ɗaya duk duniya ga ce musu shi ba su ciki zalla, babu wanda aihu, babu wanda da miji. Don ga shi ya yi ga Maryam, ashe tun da ya yi guda yana iya dubu, shi na yin ba iyaka. Allah ya sa mu gane. Wa annahu la mani'un li iradatihi, babu mahani ga yadda Allah ya so. Idza qada amra, in Allah na zartar da al'amari, inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Kalma guda ce mai sauƙin faɗi, mai harufa biyu, wadda kowane harfa kusa da kusa juna ya suke a wajen maharufu ɗinsu, maharijin hurufu ɗinsu. Kun da kafin da nunun laysa laha ba'ida, babu nisa gare su. Kun ɗaya. To da Allah ya ce abin nan kun fayakunu, ita fayakunu ba kalmar da Allah zaka cewa ba, baka labari na aka yadda abin ka zamowa.
Na'am.
In Allah na son a yi abu kun ɗaya zai cewa zamo, fayakunu sai ya zamo. To ka ga kalmar kun akwai wai faɗi gare ta, to da ita Allah ya yi sama, da ita Allah ya ƙasa, da ita Allah ya komai. Ba irin kahinta na ba in zai buga ma gado sai ya ce ku daidaita min nan, ku shirya mun nan ga ai kwana biyu ana ta shawagi. Ba mesin na ba da zai in zai ma fi da filan gida ai ta yawace yawace, wagga kafa mun ba ta sai an gyara wurin ce ni wurin ga sai an sami ta kaza sai ka fita daidai. Shi an zayyana komai zama za a yi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce lokaci yayi.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Alade kai da ciki akwai alade da kurakuri Allah ya gafarta mana.
Bukatun kana da bayan Allah shi biya mana, haɗu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Yan uwan da ba su da lahiya da gida da asibiti, Allah ka yaye musu ka ba su lahiya. Allah ka sa wannan ciwon lahiya ya zama musu rashin lahiya ya zama musu kafara. Malam Salisu da Malam Abdullahi da Malam Abdullahi da yaron da bai lahiya da Malam Usmanu da sauran bayan Allah daban-daban da ba su da lahiya, Allah ka sauka musu. Mai dukkan wannan karatu Allah ka saka mai da alkhairi.
Ba gama ɗauka ba.
Allah ka bai dukkanin bukatun baki ɗaya.
Ba gama ɗauka ba kana wurin.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ɗauka ba gama ɗauka mai bidiyo.